Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Wasu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam Yakasai. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Hajiya Hauwa sai bayan magariba ta shigo gidan, bata nemi mai gida ba dan ba ta ƙaunar ganin sa a wannan lokaci, don haka ta nemi alfarma a gurin aikinta akan za ta tafiya har na tsawon sati guda. Don haka sai ta je gidan mataimakiyarta ta ce don Allah ta riƙe mata makaranta har na tsawon lokaci da za ta dawo, da yake tana da ƙafa a hukumar ilimi, babu musu aka barta. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Hajiya Hauwa ita ce principal, wato shugaba a wannan makaranta. Tana dawowa ta shirya kayanta, ta ɗauki duk wani abu da ta san za ta buƙata, ta kammala shirya kayan yara, ta kai ɗakin Harira ma'aikaciya, ta ce gobe za ta tafiya, don haka ta kula da yaran nata kafin ta dawo. To Allah ya kiyaye, Mama Harira ta ce da ita. Ta ɗauke kayan ta shiga da su cikin ɗaki, duk da ba ɗakinta za su kwana ba, iyakacinta da su ta shirya su zuwa makaranta. Amma bacci a ɗakin kwanansu suke yi, don ba wannan ne karo na farko da take tafiya ba, ta bar sa a gida. Ɓangaren Halimatu da mai gidanta kuwa, tana fitowa ya ce ta zauna a kusa da shi, ya fara rarrashinta tare da gaya mata daɗaɗɗen kalamai masu kwantar da zuciya, ya kuma ce, ki sani babu wani mutum da ya isa ya sanya ka a cikin wani hali sai Allah ya so, don haka ki cire damuwa daga ranki, kin ji Halimatu Sa'adiyya? Don Allah kar ki sanya damuwa a cikin zuciyarki, kin ga ba ke kaɗai bace ba. To a haka dai suka yi wunin wannan rana yana ta rarrashinta tare da gaya mata maganganu waɗanda suka sanya zuciyarta kuwa ta sanyi da kuma sanya a ranta komai ya same ta da sanin Allah, amma ba wai maganar Hajiya Hauwa ba wacce ta faɗaɗa su. Za kuma ta yi amfani da maganar da mijin nata ya faɗa mata. Sai bayan la'asar ya fita da nufin zuwa gaida iyayensa da suke zauna a unguwar Sabon Titi, da ya masa rakiya har bakin mota, sannan ta dawo cikin gida. A lokacin wayarta ta fara ƙara, da ya saurin isa gaban wayar ta ɗauka. Big Brother shine abin da ta gani akan fuskar wayar. Zama ta yi sannan ta ɗauki wayar ta sanya a kunnenta, cikin nutsuwa ta ce, "Salamu alaikum." Daga ɗaya ɓangaren aka mayar mata da sallamar. "Wa alaikum assalam, my sister, ina fatan dai kana lafiya, big brother." "Kalau, my sister, ya mai gidan naki, yana nan?" "Lafiya lau, bai ma daɗe da fita ba. Ina Abba da anti?" "Suna nan lafiya, amma na kwana biyu ban je gida ba." "Saboda wani dalili?" My sis, my sister, ba na ce ki dinga kular mana da abbanmu ba kafin na dawo? Komai zai daidaita. Ban gaya miki ba ko kuwa ban isa da ke ba kenan? Tunanina ai zaki amfani da nasihar mommy, wacce kullum ita ce a bakinta duk a lokacin da muka je gabanta ko kuma ita ta zo gurinmu. Anwar ya ringa mata faɗa, daga ƙarshe ya mai da faɗan nashi nasiha, duk da ya san tana haƙuri da biyayya. Tabbas zama da Anti Badiya sai haƙuri, ba ta da kirki ko kaɗan. Ta katse shi daga tunanin matar abban nasu da ya tafi. "Big brother," da kira sunansa. "Na'am, my sis." "Dan Allah kai haƙuri, da yarda Allah gobe zan nemi izinin mai gidana zan je na duba Abba, tunda Lahadi ce yana gida. Ina fatan ka haƙura." Ya ce, "Na haƙura, my sister. To yaya London ɗin da mutanen cikinta?" Sun ce na gaida Halimatu Sadiya, ‘yar gidan momi, matar Injiniya Tahir. Ta yi dariya ta ce, "Na gode, big brother, amma don Allah ka dage da yi min addu'a." "Eh, ina yi miki, ‘yar uwata, zan kuma ci gaba da yi miki. Fata na ki kasance mai biyayya a gurin mijin naki. Idan kika yi haka, kin gama mana komai daga ni har momi da sauran ‘yan uwanki. Na gode, sai na kuma kiran ki a waya. A gaida mai gidan." Ta ce zai ji, ya kashe wayar.
Misalin ƙarfe 8 na dare mai gidan ya shigo, kansa tsaye ɓangaren Hajiya Hauwa ya nufa, don ya yi mata sai da safe. Sai ne ɗakin ta a rufe yake, don haka ya kira wayar ta, tana ta ringin amma ba ɗaga ba, har ta katse. Ya kuma kira, sai da ya kira sau 5 sannan ta ɗaga cike da isa ta ce, "Lafiya malam, kada min da kira? Ko na ci bashin ka ne? Eh, kake neman na biya ka?" "Babu ko ɗaya, dama na zo na yi miki sai da safe ne na tarar ɗakin naki a kulle. Ba na son ganin ka a wannan lokacin, shi ya sanya na rufe ɗakin nawa," ta ce cike da gadara. "To shikenan Hauwa, sai Allah ya nuna mana safiya." Ta ja tsaki tare da kashe wayar. Ya dubi wayar cikin takaici sannan ya yi murmushi ya ce, "Babu komai." Kana ya juya tafi cikin yanayin damuwa. Yana isa ɓangaren Halimatu lokacin kuma ta shiga wanka. Bayan ta fito ta kalli yanayinsa ta ce, "Lafiya?" Ta tambaye shi. Lokacin da ta kalli yanayin nashi ma ta gane lallai yana cikin damuwa. Ya ce, "Babu komai honey. Haba my soul, bai kamata ka ɓoye min damuwarka ba, tunda na gani a fuskarka. Ina kuma fatan ba ni ce na ɓata maka rai ba." "Ko ɗaya honey, na dai gaji da rashin mutuncin Hauwa ne. Mace ta zame min masifa a cikin gida, ba ni da wata fawa a cikin iyalina, sayar da aka yi da ni duk na gaji, na gaji wallahi." A zuciyarta ta ce, a bayan idanuwanta kenan, amma a gabanta ai baka isa ka faɗi haka ba. Sai da ta juya ka kamar sitiyarin mota, ta kira shi masoyina, sannan ta ɗora da cewa, "Ina ganin babu wani baƙon abu a cikin halayyar matarka, don haka bai kamata ka riƙa sanya kanka cikin damuwa ba, saboda ka saba da halinta. Ka ci gaba da yin addu'ar akan Allah ya shirye ta. Ya kamata ka je kai wanka." Daga nan ta je ban ɗaki ta shirya masa kayan wankansa ya shiga ya wanka, sannan ta kai masa tawul wanda zai yi amfani da shi. Bayan ya fito daga wanka ya kintsa ya shirya tana kwance, shi kuma yana shan wata madara ta roba. Ta ce masa, "Bayan ka fita Big Brother ya yi min waya." Ya ajiye roban madarar da ke hannunsa ya ce, "Amma na ji daɗi, ina fatan da yana nan lafiya." "Ƙalau yake, ya kuma ce ma in gaishe ka." "A ina amsawa." Masoyina, ta kira sunansa, "Dan Allah ina neman izini, idan ka amince zan je na gaida Abba, dan na jima ban gan shi ba." Ya yi dariya ya ce, "Gaskiya Anwar ya burge ni, dan na san shi ya sanya ki. To shi baki masa kuka ba? Kin ce kina tsoron Anti Badiya?" Cike da shagwaba take magana. "To ai kai ba kamar yaya Anwar bane, kai baka son ganin ɓacin raina, kana tattali na fiye da shi." "Au, daman saboda haka kike mun kuka idan na ce mu je mu gaida Abba? To daga yau na daina ɗaga miki ƙafa a wannan ɓangaren kuma. Allah ya kai mu goban, da ni za mu je tun da gobe Lahadi. Allah ya nuna mana. Daga nan ka kai ni sabon titi na gaida su Ammi da Alhaji. Na yi zaton wuni za ka yi a gidan sa'anti." "A, to ai na yi zaton wuni za ki a gidan sa'anti Badiya ɗin." "A'a, ka yi haƙuri, ba wuni zan yi ba, saboda ina son ganin Ammi." "To shikenan na haƙura, honi ya kamata ki kwanta, ni ma dai na gaji, domin ina son gobe mu tashi da wuri." Misalin 11 na safiyar Lahadi ya fito daga ɓangaren Halimatu ya nufi ɓangaren Hauwa. Babu kowa a falon sai ƙarar TV wacce aka kunna. Yana ƙoƙarin shiga bedroom suka yi kacibis da Harira mai aiki. Bayan sun gaisa take ce masa, "Dama mama ta bani saƙo na baka kafin ta fita." "Har ta fita?" Cikin mamaki ya ce da Harira. Harira ta miƙo masa saƙo bai sani ba, sai da ta ce masa, "Gashi Alhaji, takarda ce." Ya karɓa tare da buɗewa don ya ga saƙon da yake ciki. Ba komai bane a cikin takardar, saƙon ta yi tafiya ne zuwa Abuja, sai nan da sati ɗaya za ta dawo. Yana gama karanta takardar, ya nemi guri ya zauna tare da zabga uban tagumi, duk da wannan yana cikin ƙananan aikin Hajiya Hauwa. Amma na yau ya fi masa ciwo, to sai dai babu yadda ya iya. Cikin wannan hali yaran suka same shi. Mas'ud ya zauna a kan cinyarsa tare da cewa, "Dadi, ka ji mama ta yi tafiya amma bata tafi da mu ba." Mufida kuma ta ce, "Allah daɗi, babu ruwana da mama idan ta dawo, don Nuwayar ɗazu ta yi mana kuka sai da babu Harira ta goya ta, ko yaya Amir?" Ta tambayi ɗan uwan nata. Duk yana jin su amma ya kasa ce musu komai, don shi yaran tausayi ma suke bashi, domin ba su samu wata shakuwa da mahaifiyar tasu sosai ba, don kowane lokaci a cikin yawo take. Ya shafa kan wayar tare da cewa, "Duk ku yi haƙuri, daga yau mama ba za ta kuma tafiya ta bar ku ba. Kun ji?" "Yauwa daɗi," Amir ya ce da shi. "To maza ku je gurin babu Harira ku ce ta shirya ku za mu je sabon titi." Da gudu suka nufi gurin Harira, shi kuma ya miƙe ɓangarensa. 12 ga baki ɗayansu suka fito, sai lokacin ta san da yaran za su tafi, baki ɗayansu suka shige gidan baya, ita kuma ta zauna a gidan gaba.
Tana sanye da shadda light green, doguwar riga har ƙasa, ta sanya farin mayafi wanda aka yi cin bakinsa da kalar zaren shaddar, wato light green. Haka jaka da takalma su ma kalar kayan ta yi matuƙar kyau sosai, mai gidan shi kansa ta burge shi. Kuma ya yaba da wannan ado na amaryar tasa. Shi ma shigar manyan kaya ya yi, babbar riga da ‘'yar cikinta masu launin ruwan ƙasa, haka takalmi da hular da agogon hannunsa duk masu ruwan ƙasa ne. Komai nasa mai tsari, ga ƙamshi na musamman yana tashi a jikinsu. Suka shiga cikin motar mai launin baƙi. Baki ɗaya gilas ɗin motar a rufe yake, sanyin raɓa yana dukan su tare da ƙamshin air freshener yana tashi. Ta ce, "Masoyina, mu biya ta wani store ɗin mana domin mu yi wasu Ami shopping." "To kyakkyawa ta." Ta ce, "A yau kuma sabon suna na samu? Haka na ga ya dace da ki, don yau kin fi kowane lokaci kyau." "Ban yarda ba masoyina, kai ka fi cancanta a gaya wa haka, don shigar ka ta yau ta amshi mai gidan nawa, kuma abin alfahari na, don haka yau da a gida nake da kaga kulawa ta musamman, don ba zan bari wani abu ya raɓi rayuwata ba." "To, ai ni dama ina samun tattali daga matar ƙwarai." A haka dai suka kawo bakin kantin, tare suka fita, ta ɗaukar wa Ammi da Alhaji turarurruka da kayan ti, ta ɗaukar wa Abban ta turare, ta ce sun isa. Ya ce, "A'a, ai ko baki isa ba, yadda kika ɗaukar wasu Ammi haka za ki ɗauki kayan gidan Abba, ai kin yi rashin adalci, don haka karki kuma bambanta iyayenmu, kin ji? Kin ji abin da na gaya miki ko?" Ta ce, "Na ji." Sannan ta ɗaukar wa yara askirim da kuma cakuleti. Bayan sun biya, yaran kantin suka ɗauko kayan suka sanya a cikin boot, ita kuma tana riƙe da ledar da take ɗauke da askirim, tana zaunawa a mazauninta lokacin da ya tada motar, ita kuma ta mimmiƙa wa yaran kowa tashi, sannan ta ce a miƙo mata Nuwaira domin kar ta dame su. Amir ya ce, "Ga ta anti." Bayan ta karɓe ta, ta buɗe ɗaya robar, ya kalle ta tare da cewa, "Honey." Ta ce, "Masoyina, idan kika sha askirim ɗin nan za ki haɗu da punishment." "Don Allah masoyina, ka bar ni in sha ko da kaɗan ne." "A ban yarda ba, saboda kin san ba ke kaɗai bace ba." Ta mayar ta ajiye, sai ta jiranta ya ɓaci, don tunda ta samu cikin nan babu abin da tafi ƙauna irin ta sha abu mai sanyi, amma yau tana ji tana gani babu damar ta sha tunda mai gida bai amince ba. Cikin wannan hali suka iso gidan iyayenta, ya ɗauki Nuwaira tare da sanya yaran a gaba suka shige ba tare da ta saurare shi ba. Kallo ya bi ta da shi. Halimatu ya kira sunanta cak ta tsaya ya ƙaraso. "Laifin mene miki da kike ƙoƙarin bari na ki shige ciki? Ko ko dan na ce kar ki sha sanyi shine laifina?" Ta kasa magana, hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa tune suka zubo da sauri. Ya ce, "Subhanallahi, ki yi haƙuri, kar wani ya gani a yi zaton ina takura miki ne, kuma ba zan kuma hana ki abin da kike so ba, kin ji?" Hannun shi ta ja tare da miƙa wa Amir Nuwaira ta ce, "Ku tsaya ina zuwa." Mota suka koma. "Masoyina, baka san abin da ya sanya ni nake yin kuka ba ne, ba na zaton za ka hana min abu ya ɓata min rai, to amma abinka da mai ciki, wallahi idan ban sha sanyin nan ba ji nake kamar zan mutu, gashi ka ce ba ka so, kuma na san ba zan iya dainawa ba, wannan shine dalilin kukana." Take ya ce mata, "Ban hana ki shan kayan sanyi ba, sai dai dan kar ki cutu ke da abin da ke cikinki, to amma tun da haka ne ɗan sha kaɗan." Da sauri ta ɗauka ta ce, "Cokali nawa zan yi?" Ya ce, "Uku." Da sauri ta fara sha har ta wuce ƙa'idar bata sani ba. "Ya isa haka, ya isa haka," ya ce da ita. Ta ce, "To na gode masoyina." Nan da nan ta saki ranta ta goge fuskarta, sannan suka fito suka isa inda yaran suke suna zaman jiransu. Sannan suka rankaya cikin gidan. GRA Nasarawa shine unguwar da mahaifin Halimatu yake zaune da iyalansa. El Muktar suka tarar a zaune a falo yana kallon tashar MBC Max. Da sallama suka shiga, ya juyo don ya ga mai sallamar, suka yi tozali da ‘yarsa tare da mai gidanta. "A ku shigo mana," ya ce, lokacin da ya ga sun tsaya a bakin falon. Suka ƙaraso baki ɗayansu suka zube a ƙasa don girmamawa. Injiniya Tahir ya ce, "Abba, barka da rana, kuna lafiya?" El Muktar ya ce, "Lafiya ƙalau, ya jikin naka?" "Da sauƙi. Su Alhaji suna lafiya?" "A lafiyar su ƙalau, su ma yanzu idan muka fita daga nan za mu kai masu ziyara." "To Allah ya muku albarka." Ta matso kusa da shi suka gaisa cikin ladabi da biyayya. "Abba, ina fatan kana samun sauƙi." "A alhamdulillahi, ina abokiyar zaman taki?" "Tana gida." Sai yaran suka matso, ya rinka shafa kansu tare da sanya musu albarka. Peter ya shigo ya ajiye musu kayan motsa baki.
Tare da yi wa mai gidan sannu ya fice. Peter shi Anti Badiya ta yarda ta ajiye a matsayin hadimin gidan. Suna cikin hira ta shigo cikin shiga ta alfarma tana tako ɗaiɗai cike da ƙasaita ta ƙaraso tana ganin Halimatu ta haɗe gidan sama da ƙasa. Ina yini? Bata saurari gaisuwar ta ba, ta kalli mai gidanta ta ce, Alhaji, me ya kawo wannan yarinyar gidan nan? Ban gaya maka duk ranar da Halimatu ta kuma shigowa gidan nan za ta fuskanci ɓacin raina ba? Don haka ke ki kama gabanki tun kan na yi sanadiyar illata ki, kamar yadda na yi sanadiyar na kashewar buzuwar babaki wacce ta baro ƙasar ta zo yawon dandi ƙyalƙyal banza kawai. Peter, maza ka ce Uche ya sakar min police dog ɗin nan na wannan gida don ya galgala min naman waɗannan annobar da suka shigo mana gida ba tare da izini na ba. To madan, an gama. Da sauri Alam Kutar ya ɗago kai yana baiwa Anti Badiya haƙuri da cewa don Allah ki bar su su tafi, saboda yaran nan ta ci albarkacin ƙananan yaran nan mana, haba. Da ni dama Injiniya Tahir ya haɗa kan yaran ya sunkuci Halimatu kamar wanda ya ɗauki jaririya suka fice sai mota. Allah ya taimake su a lokacin Peter ya kai wa Uche umarnin aikin da hajiya ɗinsu ta turo shi. Suna rufe motar karnukan nan suka sufa da sauri ta fito tare da hana mai gadin buɗe gate ɗin. Ganin haka yaran suka rikirkice saboda ganin mahaukacin kare yayo kansu. Shi kuwa ya yi kan karen da mota ya gwammace ya kashe karen da illata masa iyali. Tana ganin haka ta ce buɗe musu ƙofar tare da an taya musu wani zagi na rashin mutunci. Wannan buɗe gate ɗin bai sanya Tahir ya sauka daga ƙudurinsa na hallaka karen ba, sai da ya bi shi ya take wuyansa da mota, sannan ya dawo da baya ya fice a guje. Ganin aikin da aka yi wa karanta ya sanya ta kurma wani uban ihu wanda ya fito da sauran jama'ar da ke gidan waɗanda ba su san ma abin da yake faruwa ba. Ihu take tana tunani tare da la'antar Injiniya Tahir da kuma Halimatu da kuma kafatanin danginsu duk sun sha zagi a wannan rana na tsamar nama tare da zagin su Uce dan gani take yi har da laifinsu. Yana cikin wannan zage-zagen ne El Mukutar da ƙyar ya samu ya rarrashe ta tare da kuma yi mata alƙawarin nemo mata wani karen a madadin wanda aka kashe mata. Ta yi rantsuwa ta ce duk ranar da Halimatu da kuma mai gidanta suka kuma zuwa sai ta yi ajalinsu. Kai, ranar nan dai hauka tuburan ta yi, mai gidan ya biya mata tare da yadda kai ranar nan hauka tuburan ta dinga yi a wannan gida. Shi kuma mai gidan banda haƙuri ba abin da yake binta da shi. To abinka da sihirtacce take a gabanta ya fito da waya ya nemi wayar Anwar yayan Halimatu ya ce ya gaya wa Halimatu kar ya kuma ganinta a cikin gidansa. Yana gama faɗa ya kashe wayar ba tare da ya yi saurari ma da Anwar ɗin zai ce masa ba. Ya bar shi da waya a hannu tare da tunanin me ya faru, ko ma dai menene, ya san aikin Antibadiya ne, don haka ya ce Allah kai mana maganin wannan baiwa taka, ya ci gaba da abin da yake. A ɓangaren sa Halimatu kuwa yana ganin sun bar gidan ya nemi guri ya fakin, ya dubi matarsa da yaransa waɗanda suke a cikin tsananin firgici, ya yi da na sanin fitowa da yaran, don ya san dole ne su gaya wa uwarsu musamman ma Mufida da take da ɗan karen surutu. Da baki ɗayansa suka fashe da kuka ganin haka ita ma Halimatu ta sanya kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ambata da ƙyar ya samu ya rarrashi yara tare da ba su cakuleti, sannan suka haƙura. Ya koma kan matarsa. To babu laifi ganin yaran sun yi shiru ya sa ta samu kwanciyar hankali. Bakin cikinta ɗaya yadda Antibadiya ta tozarta ta a gaban mijinta da kuma ‘'ya'yan mijinta. Cool down my honey, ya faɗa cikin sanyin murya, don Allah ki kwantar da hankalinki, yanzu ba a gida muke ba, kin ji? Kai kurum take ɗaga masa, da aka saka ƙarasa gidansu da kanta. Ammi ta tare su da murna tana cewa lale lale da ‘'yar gidan Ammi, dan Allah ya sanya wa Ammi ƙaunar Halimatu, bata ɗauke ta a matsayin suruka ba, ganinta take yi kamar ‘'yar cikinta, saboda sanyin halinta ta mai da kallanta ga su Amir waɗanda suke zaune a kan kujeru. Lafiya na ganku ba yadda na saba ganin ku ba? Mufida ta ce, Ammi a gidan ƙawar sa'an ta Halimatu ne babar ƙawar tata ta sakar mana kare mai masifa, shi kuma daɗi ya take shi, ko anti? Ya isa haka, sarkin magana, kamar wacce aka tambaye ki. Uban ya ce sannan suka gaisa da Ammi tare da tambayar ta Alhaji. Ta ce ai ya fita masallaci dan lokacin ya nuna ƙarfe 2 saura kwata. To ni ma bari in shiga masallacin, ke kuma ki kwanta ki huta kafin na dawo mu tafi gida. Yana faɗin haka ya sa kai ya fice. Ammi ta bi ɗan nata da kallo.
Don ta fahimci akwai abubuwan da suka dame shi, amma bari ya dawo. Da ji abin da yake damunsa. Ta jiyo da ganinta wajen Halimatu wacce ta haɗa uban tagumi. Halimatu ta kira sunanta, na'am Ammi. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Ki cire wata damuwa a tare da ke don gudun faruwar wani abun, tunda ba ke kaɗai ba ce, ki ci gaba da addu'ar Allah yana sane da ke. Ina fatan kin fahimci abin da nake gaya maki, kin ji? Na fahimta Ammi. To maza ku ɗaura alwala, gashi can an tada sallah masallaci. Baki ɗayansu suka miƙe don sauke farale. Lokacin da suka shigo shi da Alhaji, yara suna zaune suna cin abinci a falo. Jalof ɗin taliya ce wacce ta ji busasshen kifi tare da kayan lambu. Alhaji ya ce da Samir, a babu bismillah ne? To ba matarka bace ta san mana? Au, san muku ma aka yi? Eh mana, tunda baki bar mu mun zubo da kanmu ba. To ba zan bari ba, ka ji shaƙiyin yaro? Aka yi ta dariya, amma banda Halimatu wacce ta tsunduma cikin kogin tunani, domin bata san shigowar sa Alhajin ba ma. Haba Halimatu Sadiya, me faru da ke ne haka? Ammi ta ce. Da sauri ta dawo hayyacinta ta ce, babu komai, Alhaji ina yini? Lafiya ƙalau, yaya jikin naki? Da sauƙi, ta faɗa cikin kunya. To Allah ya sauke, ta ce amin. Cikin wannan hali Muhassin ta shigo, tana ɗauke da handout da makullin mota a hannunta. Ganin Halimatu ta kuma washe baki tare da cewa, Anta Halimatu oyoyo, Anta Halimatu oyoyo. Ta zauna bayan ta gaida iyayenta ta ce, gaskiya anti kin yi kyau sosai. To na gode ƙanwata, yaya karatun? Alhamdulillahi, to Allah ya taimaka. Amin. Yaya Tahir ina saƙona? Ta faɗa cikin shagwaba. Au, sai yanzu kika san da zamana a cikin falon? Kuma idan kun gama ku tashi mu tafi gida. Amir, karɓi makullin motar nan ka ce wa Habu ya kwashe kayan buɗin nan baki ɗaya. To daɗi, ya ce lokacin da ya karɓi makullin. Bayan an shigo da kayan ya sanya hannu a aljihunsa ya ƙirgo kuɗi ₦10,000 ya ce, gashi Muhassin. Godiya nake yaya Tahir, Allah ya sa ka fi haka. Har bakin mota suka rako su tare da sanya masa albarka. Ammi ta ce da Tahir, idan ka samu lokaci ka zo, ina son ganin ka. To shikenan, insha Allahu zan zo gobe. To Allah ya nuna mana, amin. Da haka dai suka bar gidan.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Masu sauraro, mu ma za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, a madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamu da Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Davinais, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa ga wanda bai samu sauraron shirin nan ba zai iya bin mu ta shafinmu na YouTube a Dala FM Kano. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take.